Ce imani yana da ɓangarori guda biyu, shine ɓangaren haƙuri da ɓangaren godiya, ɓangaren shukur. To ɓangaren haƙuri mun riga mun gabatar da bayanai gwargwadon yadda za mu iya daga cikin littafin Zad, wato littafin tarbiyya na makarantar nan ta Azad wanda ake karatu online. To yanzu kuma za mu ɗauko ɗaya ɓangaren, shine ashukur, wato godiya. Akwai kalmomi kamar guda huɗu a harshen Larabci. Yana da kyau a matsayinmu na almajirai mu ɗan ji bayanai a kansu. Akwai kalmar alhamdu. To ya kamata kowane musulmi ya san cewa akan kalmar alhamdu tana nufin godiya. Akwai kalmar ashukuru. Ya kamata kowane musulmi ya san cewa kalmar shukuru tana nufin godiya. To akwai waɗansu kalmomin ba su shahara ba sosai sai ga masu jin Larabci, saboda ba su zo cikin Alƙur'ani ba, kamar kalmar almadahu da kuma kalmar athana'u. To duk mutumin da Allah ya baiwar imani ko ya baiwar hankali, ya gano cewa imani yana da sassa guda biyu, ɓangaren sashin haƙuri da kuma sashin godiya ta shukuru, to ya zan wajibi a kansa ya seta kansa, ya nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, matuƙar yana nema wa kansa da kansa rahamar Allah, yana nema wa kansa da kansa gafarar Allah, yana neman tsira wajen Allah, yana neman arziki na duniya da lahira, to kar ya sakaci da waɗannan kalmomi guda biyu, haƙuri da kuma godiya ga Ubangiji. Wa ashabi sallam tasliman kathira, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. To muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna salati da sallamawa bisa fiyan halitta na Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da masu biye musu da kyautatawa har ya zuwa tashin alkiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu da malamanmu, dukkan musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, tsoho kusha da sabu kushewa, yara da manya, maza da mata, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu. Yan tamu ta zo, Allah ka azurta mu da cika da imani. To alhamdulillah, gashi Allah ya kawo mu wato dare na tara, wato yau mun kai azumi 8 kenan ko? To yau za mu yi magana akan ɗaya sashi daga cikin sassan imani. Mun ce imani yana da ɓangarori guda biyu, shine ɓangaren haƙuri da ɓangaren godiya, ɓangaren shukur. To ɓangaren haƙuri mun riga mun gabatar da bayanai gwargwadon yadda za mu iya daga cikin littafin Zad, wato littafin tarbiyya na makarantar nan ta Azad wanda ake karatu online. To yanzu kuma za mu ɗauko ɗaya ɓangaren, shine ashukur, wato godiya. Akwai kalmomi kamar guda huɗu a harshen Larabci. Yana da kyau a matsayinmu na almajirai mu ɗan ji bayanai a kansu. Akwai kalmar alhamdu. To ya kamata kowane musulmi ya san cewa akan kalmar alhamdu tana nufin godiya. Akwai kalmar ashukuru. Ya kamata kowane musulmi ya san cewa kalmar shukuru tana nufin godiya. To akwai waɗansu kalmomin ba su shahara ba sosai sai ga masu jin Larabci, saboda ba su zo cikin Alƙur'ani ba, kamar kalmar almadahu da kuma kalmar athana'u. Kalmar almadahu yabo, kalmar athana'u ita ma yabo. To kalmar alhamdu godiya, kalmar shukuru godiya. To Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Shukur kuma ta zo a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani, wanda akan ta za mu yi magana, ko da yake za mu da gwamawa saboda sashin su kan shiga sashi. Akwai inda za mu so ma mu yi bayanai menene bambanci tsakanin ashukur da kuma alhamd. To duk mutumin da Allah ya baiwar imani ko ya baiwar hankali, ya gano cewa imani yana da sassa guda biyu, ɓangaren sashin haƙuri da kuma sashin godiya ta shukuru, to ya zan wajibi a kansa ya seta kansa, ya nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, matuƙar yana nema wa kansa da kansa rahamar Allah, yana nema wa kansa da kansa gafarar Allah, yana neman tsira wajen Allah, yana neman arziki na duniya da lahira, to kar ya sakaci da waɗannan kalmomi guda biyu, haƙuri da kuma godiya ga Ubangiji.
To, kalmar godiya a Larabci, harshen Larabci, ana nufin ka yadda da an kyautata maka kuma ka yayata kyautatawar. Wani ta ce ma'anarta. Idan an ma kyauta, ka san cewa an maka, bayan an maka kuma ka yayata, shine ma'anan ashukur. Kishiya ce ta me? Ta alkufuru. A me alkufuru? Kafirci. Asalin kafirci me yake nufin? Renawa. Renawa, a maka abu ka ƙi yarda da cewa an maka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yawancin mata 'yan wuta ne. Saboda me? Suna da reni, suna da ƙarancin godiya. Akwai mutumin da aka bani labari, matarsa sun zauna shekara da shekaru, amma bai taɓa ji ta furta cewa na gode ba, Allah saka da alkhairi. To, mata suna da wannan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce yawancin mata 'yan wuta ne, ko kuma wuta mata sun fi yawa. Aka ce, me yasa ya Rasulullah? Ya ce saboda suna yawan kafirci. Sai aka ce, a yakfurna billah, suna kafircewa Allah? Ya ce a yakfurna al'ashira, suna kafircewa alheri. Sai ka kyautata wa ɗayansu shekara da shekaru kana mata alkhairi, da ta tashi sai ta ce ban taba ganin alkhairi a gare ka ba, ma ra'aytu minka khairan qat, ban taba ganin alkhairi a gare ka ba. To, don haka idan aka maka kyauta, ka san cewa an maka, kuma ka yaya cewa an maka, wannan shine ma'anar ka gode. Har yanzu a ma'ana na istilahi, idan aka ce ashukuru ko kuma godiya, shine sanin an kyautata maka, sannan kuma ka yi hirar an kyautata maka. Wani za a masa alheri mai yawa, amma ba za ka taɓa jin ya faɗi wannan mutumin da ya masa wannan alkhairin ba, ba zai furta shi ba. Yana da kyau a maka alkhairi ka yayata, wane ya mun kaza, wane ya mun kaza. Misali yanzu ni an bani kujerar Maka. To, kaga wanda ya bani yana nan raye, kuma na masa addu'o'i na alkhairi, na kama sunan shi, shine Fadilatu Sheikh Muhammad Sani a Jingir, ya bani kujerar Maka. Kaga wannan faɗin wannan alheri ne. To, saboda haka ɓoye alheri, a maka alheri ka ɓoye kai shiru, to alama ce ta rashin godiya. Na zauna a kudancin ƙasar nan na ɗan wani lokaci, na fahimci akwai wani hali da wasu suke da shi na alheri. Wannan halin shine cewa idan ka kyautata wa ɗayansu na rana guda, na lokaci guda, za a jima duk sanda ya ganka sai ya ce na fa gode, na fa gode. In za ku haɗu sau 10 zai ce maka na fa gode, na fa gode. To kaga wannan alkhairi ne. To, saboda haka mu sani cewa a maka alkhairi ka bayyana cewa lallai an maka, to lallai godiya ce. Shi yasa wanda ya mana alkhairi mafi girma shine Ubangijinmu. Idan za ka zauna ka lissafa alherin da Allah ya maka, ba za ka iya sanin iyakacinsu ba. Misali, wa ya halicce ka? Allah. Wa ya shiryar da kai? Allah. Wa ya sa maka ido gani? Allah. Wa ya sa maka ji? Allah. Wa ya sa kake jin daɗin abinci in ka ci? Allah. Wa ya baka ikon yin magana? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku zauna ku ce za ku ƙidaya ni'imomin da Ubangiji ya muku, ba za ku iya sanin iyakacinsu ba. Ɗaya daga cikin malamin addinin Musulunci, Ibn Qayyim, Allah ya ji kansa, ya ce man Arafa ni'ima, wanda ya san ni'ima, kyautar da aka masa, wa Arafa al-mun'ima biha, ya kuma san wanda ya masa wannan kyauta, wa aqarra biha, ya kuma tabbatar da wannan kyauta, wa khada'a lil mun'im biha, ya kuma yi tawalu'u ga wanda ya masa wannan kyauta, wa ahabbahu, ya kuma so shi, wa radiya bihi, ya kuma yarda da shi, wa anhu, ya kuma yarda wato da shi din, wasta'malaha fi mahabihi, sannan abin da aka bashi yayi amfani da shi inda wannan din yake so, wa ta'atihi, da masa da'a. Fa hadha huwa shakiru laha, wannan shine ya gode mata. In baka bici wannan bayanan ba, waye baka ido? Allah. To gani ni'ima ce ta Allah, kyauta ce ta Allah. Allah ya maka kyautan gani. To ka san wanda ya maka kyautar gani din shine Allah. Sannan ka tabbatar cewa lalle Allah shine ya maka kyautar gani. Sannan ka so Allah, sannan ka yarda da Allah, sannan ka yi amfani da ganin wajen da Allah ya yarda shi wajen neman ilimi. Kar ka yi amfani da ganinka ɓangaren kallon haram. Kar ka yi amfani da ganinka wajen kallon saɓa wa Allah. Ka yi amfani da wannan gani naka ɓangaren ɗa'ar Allah. To wanda ya haka, to ya gode wa Allah. Malam ya ba mu misali, ya ce misalin wannan sallah. Sallah godiya ce ga Ubangiji, saboda sallah ita kaɗai ta ƙunshi dangogin godiya guda uku. Na farko akwai gode wa Allah da zuciya. Lokacin da ka zo kake sallah don Allah, to ka gode wa Allah da zuciyarka. Lokacin da kake karanta Alƙur'ani, kake furta kalmomin da ake furtawa a sallah, Allahu akbar, ka karanta alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa ƙarshe, ka karanta sura, ka tafi ruku'u, ka ce Allahu akbar, ka ɗago daga ruku'i, ka ce sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu. Wannan duk godiya ne ga Allah. Godiya kake da harshenka, da harshenka. Dama ikhlasi, yi don Allah, yin sallan don Allah, to ka gode wa Allah kenan. Sannan hannayenka fa, ka ɗaga su yayin takbiratul ihram, ka ce Allahu akbar. Godiya ce ga Allah da gabanka. Da ka tsaya kan ƙafafuwanka kana karatun Fatiha, karatun sura, godiya kake ga Allah da gabanka. Yayin da ka rissina, ka duka, ka tafi ruku'u, ka ɗora hannayenka akan gwiwoyinka, godiya kake ga Allah da gabanka. Yayin da ka tafi sujjada ga Allah, goshinka, hancinka ya taɓa ƙasa. Shi sa an fi so a ɗora goshi zuwa hanci a kan ƙasa. Yanzu masallatanmu kafet ne. To in za ka yi sallah a waje, ka yi shimfiɗa, amma akwai dandanin ƙasar, to ka ɗora goshinka da hancinka a kan wannan ƙasar, in yashi ne, in turɓaya ne, in ma menene, hannayenka ɗora su a ƙasa. Duk godiya kake ga Allah da gabanka. Idan ka ɗago ƙasar da ta mannu a jikinka, kar ka tsaya kana wani karkaɗewa, a'a, sa ɗora su akan hannayenka. Godiya kake ga Allah, shi ya maka kyauta, ya halicce ka, ya shiryar da kai. Idan goshinka ya ɗebo ƙasa, hancinka ya ɗebo ƙasa, ƙasar ta zuba a jikin tufafinka, kar ka tsaya kana karkaɗewa, a'a, tarkul af'ali kathira. Ana so a bar duk wani aiki na sallah sai sallah, a cikin sallah sai aikin sallar kawai. In ka tsaya kana karkaɗewa, ka shiga wani aiki, in yayi yawa zai ɓata maka sallah, kaɗan baya ɓata sallah, amma da kar ka yi haka ɗin. Kenan sallah kawai an ba mu misali ta ƙunshi rukunan godiya ga Allah guda uku. Godiya ga Allah da zuciya, saboda niyya za ka yi sallar don Allah.
Godiya ga Allah da harshenka, saboda sallar ta ƙunso karatun Alƙur'ani da kuma zikiri, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim. Duk wayannan gabaki ɗaya godiya ce ga Allah da harsunan da harshenka. Sannan wannan ayyukan sallar da kake yi, tafi ruku'u, tafi ka ɗago, tafi sujjada, ka ɗago, zama tahiya, sake miƙewa tsaye, wannan duk godiya kake ga Allah da kuma gabanka. To mu dawo kan maganar da muka yi ɗazu, cewa kalmar alhamdu, duk wani musulmi ya san abin da ke kira alhamdu. Idan ma shekaran jiya ya musulunta, to ya san kalmar alhamdu. Alhamdu, domin za a koya masa Fatiha. To kalmar alhamdulillahi, wannan kalma shahararriya ce a wajen dukkan musulmi. Ba musulmin da bai san abin da ke nufi da alhamdulillahi ba. Yawwa, duk musulmin da kace alhamdulillah san cewa godiya ce ga Allah. Domin mukan yi hamdala a matakai daban-daban. Idan muka yi atishawa, ce alhamdulillah. To kaga musulmin da bai san wannan ba, jahilcin shi yayi nisa. Ya haƙuri, alhamdulillah. Ya kasuwa, alhamdulillah. Ko bai faɗa da Larabci ba, zai faɗa da yarensa. Saboda haka wannan kalma sananniya ce a tsakanin musulmi, alhamdulillah, ashkuru lillah. To idan haka ne, menene bambanci a harshen Larabci tsakanin godiya ga Allah ta hanyar hamdala da godiya ga Allah ta hanyar shukuru? To na farko, abin da malamai suka faɗa, suka ce annal hamdu yahtassu bil lisan. Kalmar hamdala ta keɓantu da harce. Shi yasa da Allah ya ce mu ce alhamdulillahi rabbil alamin, ana kaddara wana qulu alhamdulillahi rabbil alamin, ku ce godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Amma shi kuma shukuru yana da faɗi kusan fiye da alhamdu, domin shukuru, godiya ta shukuru ta ƙunshi aikin harce, aikin zuciya, aikin gaɓɓai, kamar yadda aka ba da misali da sallah. Ku ɗauko ƙisar Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, wannan annabin Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi mulki, ya ba shi annabta. Ɗansa ya gaje shi, Allah ya ba shi mulki kuma ya ba shi annabta. Annabi Dawud da kuma zuriyarsa gabaki ɗaya, ala Dawud, Annabi Sulaiman, Allah ya hore masa aljanu. Ya ce rabbi firli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Allah ka gafarta mu, ka yi min kyautar wani mulki da bai dacewa ga kowa, saboda kai ne sarkin baiwa. Allah ya hore masa aljanu, zai ba su umarni su bi. Allah ya hore masa iska, zamanin da ba jirgin sama, ba mota, amma Annabi Suleiman Allah ya hore masa iska, duk inda yake so ta kai shi, dandanan ta kai shi. To idan aljanu da Allah ya horewa zuriyar Annabi Dawud, Annabi Suleiman, al Dawud, Allah sai yake ba mu labari, ya amaluna lahu ma yasha'u. Aljanun suna masa duk abin da yake so. Min mahariba, kamar gine-gine na masallatai, inda Annabi Suleiman ne yake so a ɗora masa abin da makaranta a sama, kawai ce kai ina aljan wani, aljan wani, zo ku min gini. Wannan na kwaba ƙasa, wannan na block, wannan na ɗorawa. Dandanan za su masa gini. In ma na zinare yake so, za su shiga cikin teku su yi linƙaya, su zaƙulo zinare a inda duk zinare yake, su zaƙulo a murjani, su zaƙulo lu'ulu'u, duk yadda yake so za su sarrafa. Wata mafil da hotuna. A zamanin Annabi Suleiman suna amfani da hotuna na tagulla. Wannan ba haram ne a zamaninsa, kamar tsarin gumaka suke, kamar tsarin mutum mutumi ne, amma ba bautar su ake ba, kawai na design ne na ado. Wajifanin kaljawab, da kuma akusa na abinci, a nuna maka karamci, gidan gwamnati ne, gidan mulki ne, kullum a baki ake.
Idan ka tafi wata ƙasa za ka sha mamaki. In ka ji ana sa abu da ludayin miya, ana ɗiban abinci daga tukunya ana zubawa, baƙin ne kaɗan. Amma can abinci ne dubban mutane an hallara. Yanzu kamar abincin da ake yi na mutanen umara da suka zo umara, za ka samu kamfanoni ne suke. Idan ka ga yadda ake dafa abincin, kaga tukwanen na musamman aka yi su. Shebul wannan da muke ake ɗiban ƙasa, to da shi ake ɗiban abinci dafaffe, da shi ake gaurayawa abincin ya dahu. Tukunya tana da tsani. Shi ne Allah ke cewa wajifanin kal jawabi, da wato da waɗansu irin akusa, akusa kawai, akusa kawai, kwanan cin abincin kamar kududdufi. Mun san kududdufi ko? Wani ai faɗinsa ya kai wannan masallacin. Kenan za su samu mutane, an ce kowane kwano ɗaya mutum 100 ne suke kewaye shi. To idan ya zamana kwanan abincin akushi ya kai girman kududdufi, yaya girman tukunyar? Ya ce wa kudurin, da kuma waɗansu irin tukwane rasiya tsayayyu. Wutar da za a kunna sai an yi hikima, waɗanda za su hau sai sun hau tsani a je a sarrafa abincin. Aljanu ne suke aikin. Allah ya ce i'malu ala Dawud shukra. Ku zuriyar Annabi Dawud, ku gode wa Allah a aikace, ku gode wa Allah da zukatanku, ku gode wa Allah da harsunanku. Shine ma'anar shukra. Wa qalilun min ibadiy shakur, kaɗan ne a bayina masu godiya ga Allah. Gaskiya ne, a cikin bayin Allah masu godiya kaɗan ne, domin waɗanda ka gansu ana sallah suna zaune, ba su damu je su yi sallah ba, ba su gode wa Allah ba. Wanda ka gan shi bai damu da tattalin lahira ba, bai gode wa Allah ba. Saboda haka wannan kenan. Sannan kenan shukuru, godiya ta shukuru ta ƙunshi abubuwa guda uku: harshe, zuciya, gabbai. Amma hamdala an ce da harshe ne kawai, ta ƙunshi harshe ne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa i'malu ala Dawud shukran wa qalilun min ibadi shakur. Sannan annal hamd, ita hamdala, godiya ta alhamdu, sai an maka wani abu da ka san an maka sannan kake godiya ta hamdala. Idan babu shi, ba godiya ta hamdala. Amma godiya ta shukuru, an maka ba a maka ba, za ka yi godiya ta shukuru. An gane ko? Wannan bayanai ne na malamai da su kawo dangane da bambanci tsakanin alhamdu da shukuru, amma bai shi haka ai suna shiga junansu. Saboda haka anan sai ya ce kalmar shukuru ta ƙunshi abubuwa kamar guda uku. Al'amari na farko, ka san me aka maka na ni'ima, ka san kyautar da aka maka, ka san cewa Allah shi ya halicce ka, kenan akwai ni'imar halitta, wajibi ne mu gode masa. Allah shi ya shiryar da kai, akwai ni'ima ta shirya, dole ne mu gode masa. To dawo gaban ka, yi ta amsawa, yi ta lissafawa, wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Sannan har ila yau ka yadda ar-ridha bi zalika, ka yadda da wannan mene, da wannan kyautar, kai farin ciki, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qad aflaha man aslama, wanda duk ya miƙa wuya ga Allah, yayi addini dan Allah, to ya rabauta. Wa ruziqa kafafan, aka azurta shi da abin da zai ishe shi, abin da ya shigo aljihunka a wannan yinin ya zamana ka gamsu da shi. Wa qanna'ahu Allah bima atahu, sannan Allah ya wadatar da shi da abin da ya bashi.
Wannan kenan. Abu na uku da godiya ta shukuru ta kunsa shine as-sana'u ala Allah, yabo ga Allah. Allah yana cewa wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, amma dangane da ni'imar Ubangijinka ka yayata ta, kai bayanai, shine ma'anar fahaddith, ka ba da labarin ta. Na gode Allah, Allah ya mun kaza, na gode Allah, Allah ya mun kaza. Ba gwaninta ba ne a maka alkhairi ba za ka gode ba. Saboda ka sallah da muke yi godiya muke ga Allah subhanahu wataala, mun bayyana ni'ima cewa Allah mun gode. Layya ka gode wa Allah ne, Allah ya baka dukiya, ka ciro dukiyar ka yi sayayya. Ku sani cewa idan Allah ya maka baiwar da za ka gina gida tsantsare ne kaƙi, baka gode wa Allah ba. Idan Allah ya maka ni'imar da ya baka kyautar dukiyar da za ka iya sayan mota tsantsareriya kaƙi, baka gode wa Allah ba. Idan Allah subhanahu wata'ala ya ma kyautar da gidanka za a sha madara kullum, a ci nama kullum, a ci kaza, a ci kaza na daɗi kullum, kana da halin hakan ka ƙi ka yi, ka bar iyalanka cikin damuwa, baka gode wa Allah ba subhanahu wata'ala. Wani bawan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi cikin mummunar sifa, sai ya ce, bawan Allah, baka da dukiya ne? Hallaka malun, kana da dukiya? Sai shi bawan Allah nan sai ce eh. Sai ce, wace irin dukiya ce kake da ita? Ya ce, ya Rasulullah, duk wata nau'in dukiya ina da ita, ina da raƙuma, ina da bayi, ina da dawakai, ina da tumakai, ina da awakai. Sai manzon Allah ya ce, idza ataka Allahu malan falyura alayka. Idan Allah ya ga dukiya, idan Allah ya ba kyauta dukiya, to a ganta, a ganta a gare ka. Kana da raƙuma, kana da shanu, kana da tumakai, kana da awakai, a ce ka zauna cikin shiga ta ƙasƙanci, karkai da kai wannan. Saboda haka a taƙaice mun fahimci cewa wato haƙuri ko kuma imani yana da sassa guda biyu. Sashin farko haƙuri, sashi na biyu godiya ga Allah. Kafin mu rufe, ga wata magana mai tsada, mai kyau, mai muhimmanci da malamin da Ibn Qayyim ya kawo ta, Allah ya ji kansa. Yace yajibu an yushkara Allah subhanahu wa ta'ala, wajibi ne a yi godiya ga Allah. Wannan wajibi ne a hankalce da shari'ance da fitrance. Wajibi ne a gode wa Allah a hankalce. Hankalinka kawai zai nuna maka lallai idan aka maka alkhairi ka gode ma wanda ya yi maka alkhairi. Saboda haka za mu tsaya a nan. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu gobe, za mu ɗora inda muka tsaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.